Kafin a ji abubuwan da muke tafe da su, ga kanun labarai.
To Hawa, wasu manyan jami'an Amurka sun kama hanyar Saudiya jiya Lahadi don tattaunawa da jami'an diflomasiyyar Rasha kan batun kawo ƙarshen yaƙi a Ukraine. Rundunar sojin China ta yi Allah wadai da kutsawa mashigar ruwan Taiwan da wani jirgin ruwan yaƙin Canada ya yi yau ɗin nan Litini. Sannan tawagar wakilan wata jam'iyyar adawar Turkiyya ta isa yankin Kurdawa da ke Iraki jiya Lahadi a ƙoƙarin tabbatar da zaman lafiya tsakanin Turkiyya da haramtacciyar ƙungiyar awarin Kurdawa da ke Turkiyyar.
Kanun labaran kenan. A cikin shirin na yanzu za ku ji mu da tattaunawa da masanin harkar sufurin jiragen sama a Najeriya, Injiniya Usman Bala Kofar Kudu, kan ko akwai wani darasi da ƙasashe irin su Najeriya za su iya ɗauka dangane da yawan afkuwa haɗuran jiragen sama a wasu manyan ƙasashe irin Amurka.
Ban darasi shine ya nuna mana cewar akwai ƙalubale da yawa a kanmu, da cewar to yanzu mutane suna ganin abu ya faru ga Amerika.
Haka zalika muna tafi da rahoto kan yadda rayuwa da na ƙasa kan kasance da irin ƙalubale na musamman da masu na ƙasar kan yi fama da shi.
Dela está ajudando muitas famílias.
Ta taimaka wa iyalai da dama. Idan ta samu labarin cewa akwai wani yaro da yake da buƙata ta musamman ko na.
Sai a biyo mu domin jin waɗannan da ma sauran rahotanni da ke tafi. Muna kuma tafa da shirin Ciki da Gaskiya tare da Sarfilu Hashim. To amma yanzu ga kashin farko na labaran duniya.
To assalamu alaikum masu saurare, ga labaran. Wasu manyan jami'an Amurka sun kama hanyar Saudiya jiya Lahadi don tattaunawa da jami'an diflomasiyyar Rasha cikin 'yan kwanaki masu zuwa kan batun kawo ƙarshen yaƙin da Rasha ke yi a Ukraine na tsawon wato shekaru 3 zuwa yanzu. To amma sakataren harkokin waje Marco Rubio ya yi kafa-kafa wajen bayyana ƙwarin gwiwa kan yiwuwar samun ci gaba a nan take. Shugaban Amurka Donald Trump da shugaban Rasha Vladimir Putin sun amince yayin wata tattaunawa ta wayar tarho ta tsawon sa'a guda a makon jiya a cewa a fara tattaunawar zaman lafiya ba tare da ɓata lokaci ba. To amma Rubio ya gaya ma shirin Face the Nation na gidan rediyon CBS a yayin wata hira da aka yi da shi jiya Lahadi cewa matakin cimma zaman lafiya ba abu ne na ganawa sau ɗaya ba. Cikin 'yan kwanaki masu zuwa ko makonni za mu ga ko shin Vladimir Putin na sha'awar tattaunawar kawo ƙarshen yaƙin da ake yi a Ukraine ta hanya mai ɗorewa kuma cikin adalci, a cewar Rubio. Tawagar wakilan wata jam'iyyar adawar Turkiyya ta isa yankin Kurdawa mai 'yar kwarya-kwaryar cin gashin kai da ke ƙasar Iraki jiya Lahadi, a daidai lokacin da ake ta ƙoƙarin tabbatar da zaman lafiya tsakanin Turkiyya da haramtacciyar ƙungiyar awarin Kurdawa da ke Turkiyyar. Tawagar, wadda ke ƙarƙashin jagorancin Sirri Surayya Odar da Fabin Buldan, wasu manyan jami'an jam'iyyar Kurdawa ta DME da ke Turkiya, ta gana da Masud Barzani, shugaban jam'iyyar KDP, wacce ita ce jam'iyyar Kurdawa mafi girma a Iraki, a birnin Irbil jiya Lahadi. Ofishin Barzani ya faɗi a wani bayani cewa sun tattauna kan matakin tabbatar da zaman lafiya a Turkiya, kuma tawagar Turkiya ta gabatar da wani sako daga Abdullah Öcalan, shugaban jam'iyyar PKK ta Turkiya da ke kurkuku. Rundunar sojin China ta yi Allah wadai da kutsawa mashigar ruwan Taiwan da wani jirgin ruwan yaƙin Canada ya yi yau ɗin nan Litini, tana mai cewa sojin samanta da ruwanta sun sa ido kan jirgin kuma sun gargaɗe shi, al'amarin da ya faru 'yan kwanaki kawai bayan da jiragen ruwan yaƙin Amurka suka yi irin wannan sintirin. Rundunar sojin ruwan Amurka wani sa'in kuma da jiragen ruwan ƙasashe ƙawaye irin su Canada, Birtaniya da Faransa sukan yi sintiri zuwa wannan mashigar sau ɗaya a wata. China, wadda ke ikirarin cewa Taiwan yankin ƙasar ta ce, na ikirarin cewa wannan mashigar ruwa mai muhimmanci ma ta ce. Wannan take-take na Canada ya tayar da rikici da gangan tare da yin zagon ƙasa ga zaman lafiya da kwanciyar hankali a wajejen mashigar, a cewar shiyar gabas ta sojin China a wani bayani.
Gaba kaɗan a cikin shirin Ibrahim zai dawo da ƙarashin labaran duniya. A cikin 'yan kwanakin nan an samu yawan afkuwa haɗuran jiragen sama a Amurka, lamarin da har yanzu mahukunta ke ci gaba da bincike a kai. Ko a ranar 29 ga watan Janairu, wani jirgin sama na kasuwa da wani jirgin sama mai saukar angulu na soji sun yi taho mu gama a kusa da filin jirgin saman Reagan na Washington. Bayan kwanaki 2 kuma wani jirgin ɗaukar marasa lafiya ya hatsari a wata unguwa a Philadelphia jim kaɗan bayan tashinsa. Haka zalika wani jirgi ya ɓace ko sama ko ƙasa a jihar Alaska. To ko shin akwai wani darasi da ƙasashe irin su Najeriya za su iya ɗauka? Tambaya kenan da abokin aikinmu Baba Yakubu Makeri ya yi wa Injiniya Usman Bala Kofar Kudu, masanin harkar sufurin jiragen sama a Najeriya.
Ita da babban darasi shine ka gani ya nuna mana cewar akwai ƙalubale da yawa a kanmu, da cewar to yanzu mutane suna ganin abu ya faru ga Amerika sun fara tsoro, to in Afirka ya faru mutane sai su kaura cewa komai. Saboda haka iya iyawa dama dai ana yin ƙoƙari, so a ƙara ƙoƙari kuma a ƙara advancing, ana daɗa tabbatarwa da cewar a komai yana tabbata bisa ka'ida, a abin da muke kira standard practices. So insha Allah idan wani abubuwan ana kiyaye su, to mutane za su daɗa samun abin da ake kira confidence a kanmu kuma muna abun nan. Amma yanzu kamar a Najeriya, in ana maganar pilots, muna da ƙwararren matuƙa jirgin sama da yawan gaske wanda sun yi fice a duniya ma, ba wai a Najeriya ba, wanda suka samu training, suna da ƙwarewa, suna da cikakken record da suka yi abun nan. To in wannan ne ba mu da matsala. Kuma a ɓangaren a equipments da muke da su a airport ko a jiragenmu ko a waye, shi dama akwai standard. Gaskiya aviation tana da ka'ida, shi sa matuƙar aka kula baka bi ka'ida ba, to za a sa ka ajiye jirgin ka, za a hana ka tashi har sai ka bi ka'ida, ka bi doka. Ba a abin da ake kira compromising standard. Dole sai an tabbatar cewar kuma akwai hukumomi wanda suna bincika irin wannan, irin su Nigerian Civil Aviation Authority, NCAA. To kaga duk a tsaye suke akan cewar kowane kamfani yana ƙoƙari kowanne ya yi meeting standard, ya tabbatar abin da ya kamata ya yi, ya yi, ya yi. To abin da muke ciki kenan.
To
Kuma yawanci pilot mu na sun yi flying a wajen, sun dawo Najeriya kuma suna yi. To shi ne.
To, wai abin da nake son sani, shin mahukunta sukan tuntuɓi irin ku da yake masana a harkan sufurin jiragen sama don kyautata wannan sashi a Najeriya?
Eh, gaskiya suna tuntuɓa, tunda ai akwai mutanen da wai Bahaushe ya ce baffa da baffansa. Akwai baffanninmu da ana tambayar su, na tabbata ana neman shawarwarinsu saboda kwarewarsu da gogewarsu da daɗewarsu a cikin harkar. Wasu sun yi ritaya, in abin ya taso za a kirawo su, za a tambaye su. Wani ma ko bai taso ba suna ba da shawara, suna cewa ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi.
Injiniya Usman Bala Kofar Kudu kenan a tattaunawar su da Baba Yakubu Makeri. Yanzu kuma ga karashen labaran duniya.
To Hawa, a ƙasar Chadi jami'an kiwon lafiya sun rufe wasu gwamman makarantu, suna masu tura dubban ɗalibai da malamansu gida, tare da takaita zirga-zirga zuwa gundumar Bologo da kuma daga wurin, wanda ke da nisan kilomita 400 kudu da Injamena, babban birnin ƙasar, don daƙile yaduwar annobar kyanda. A wannan labari na musamman da Moki Edwin Kindzeka ya turo daga Kamaru, an yi ta bayani a gidan talabijin na gwamnatin ƙasar Chadin cewa.
L'épidémie de rougeole sévit depuis 2 semaines dans la sous-préfecture de Bologo.
Gidan talabijin ɗin gwamnatin Chadin na bayanin cewa an umarci dubban yara a gundumar Bologo da ta ƙasar Chadin kenan da su zauna gida na tsawon mako guda saboda an rufe makarantu da zummar hana cutar kyanda yaɗuwa, an rufe majami'u da masallatai ma. Umar Muhammad, wanda gwamnatin tarayya da ke Injamena ta naɗa shi matsayin babban jami'in lafiya na gundumar ta Bologo, ya ce an samu mutane wajen 50 ɗauke da cutar ta kyanda cikin sati 2 kawai ma da suka gabata. Gwamnatin Uganda ta faɗi jiya Lahadi cewa za ta soke tuhumce-tuhumcen da take ma jagoran 'yan adawa Kizza Besigye, tana mai kiransa da ya kawo ƙarshen yajin cin abinci, a cewar wani minista. Nan da nan matar Besigye kuma daraktar UNAIDS, Winnie Byanyima, ta yi watsi da wannan alkawarin a matsayin wani abu mai cike da shakku. Besigye, wanda tsohon mukarrabin shugaba Yoweri Museveni ne da ya rikide zuwa mai adawa da shi, ya shiga yajin cin abinci a ranar 10 ga watan nan na Fabrairu saboda nuna rashin amincewa da tsare shi da aka yi. Gwamnatin, wadda ta tuhume shi da cin amanar ƙasa saboda zargin wai ya yi barazana ga tsaron ƙasa, ta sha alwashin yin masa shari'a a kotun soji, duk wadda hukuncin da kotun koli ta yanke cewa yin hakan ma farar hula ya saba ma kundin tsarin mulkin ƙasar.
Ibrahim Garba aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, yanzu kuma sai ƙasar Mozambique, inda rayuwa da nakasa ta kasance da ƙalubale na musamman ga masu fama da ita. Duk da dai wasu da ke rayuwa da nakasar sun bayyana yadda jajircewa da ƙarfin hali da tallafin 'yan uwa da abokan arziki kan taimaka musu kaiwa ga samun nasara. Ga rahoton da Amaralis Gule ya aiko mana daga Maputo, babban birnin ƙasar ta Mozambique.
Delphina Nhamtumbo tana karatun ilimi da ayyukan zamantakewa a jami'ar Pedagogical ta Mozambique da ke Maputo. Tana da wata larurar daskarewar gaɓoɓi da ake kira cerebral palsy a turanci, cutar da ke shafe yadda take tafiya ko tsayawa. Duk da wannan, Delphina ta kafa wata ƙungiya mai suna Flicker of Inclusion Association, inda take taimakawa mutane irinta.
Ina da ƙungiya da ke taimakawa mutane irina. Ina taimaka masu su gane cewa za su iya zuwa makaranta, za su iya yin aiki, kuma su yi rayuwa kamar kowa.
Julia Francisco mahaifiyar Delphina ce, kuma ta ƙarfafa mata a wannan tafiya da take.
Hoje em dia ela está ajudando muitas famílias.
Ta taimaka wa iyalai da dama. Idan ta sami labarin cewa akwai wani yaro da yake da buƙata ta musamman ko nakasa, takan ziyarce shi. Na sami labari daga wasu iyaye suna cewa Delphina ta zo ta fitar da mu daga ƙunci. Ba mu san abin da za mu yi wa ɗanmu ba, amma zuwan Delphina mun ga cewa ɗanmu ma zai iya.
Não sabemos o que fazer com o nosso filho, mas com a visita da Delfina, conseguimos ver que o nosso filho também é capaz.
Tinha um certo medo em mim.
A yaushe ina jin tsoro, amma bayan na shiga ƙungiyar sun taimaka min na fahimci matsayina, ta taimaka min na ji sha'awar komawa makaranta, domin da har na riga na daina. Amma ta fahimtar da ni cewa ina iyawa kuma zan iya kaiwa kowane mataki.
Nhantumbo ta ce irin wannan yabo su ne ke ƙara mata kuzari.
Abin da na sa a gaba shine ci gaba da gwagwarmaya don shigar da nakasassu. 'Yan mata masu nakasa sun fuskanci matsaloli da yawa. Na farko saboda mata ne, sannan kuma saboda suna da nakasa, amma suna iya yin dubban abubuwa.
Rafael Bata yana fama da matsalar gani, amma ya samu mafaka a sha'anin kiɗa yayin da ya daina gani. Bata, wanda ya samu ƙwarin gwiwa daga jagorancin makahon mawaƙi ɗan ƙasar Mozambique, Isu Manes, ya koyi kiɗan kuma ya kafa ƙungiya tasa da ta ƙunshi mutane masu nakasa. Ya samu digiri a fannin aikin jarida kuma yana aiki a matsayin mai ba da shawara.
Ko mai gabatar da shirye-shirye a gidan talabijin na Def TV. Wani gidan talabijin mai zaman kansa na Mozambique wanda ke gwagwarmaya ganin an dama da kowa.
A sociedade ainda não respeita.
Har yanzu babban ƙalubale ne kasancewa mutum mai nakasa, domin har yanzu al'umma ba ta mutunta 'yancin nakasassu.
Principalmente aqui em Moçambique.
Duk da waɗannan ƙalubaloli, Bata da Hantumbo sun ce sun himmatu wajen ƙalubalantar wannan wariya da kuma gina al'ummomin da ke mutunta nakasassu.
Nakasa ba kasawa ba ce, ba zai sa ka fi wani ba ko ya sa ka fi kowa lalacewa.
Eu tinha um foco.
Ina mai da hankali kan nuna wa mutane cewa yana yiwuwa a yi wani abu ko da ana da nakasa, duk da cewa har yanzu akwai wannan ra'ayin cewa nakasassu ba su da wani amfani. Ina yaƙi da hakan.
Ainda existem.
Bata ya kirkiro wata ƙungiyar wasan kwaikwayo ta nakasassu a matsayin hanyar ci gaba da gwagwarmayar nakasassu. Nhantumbo ta ce za ta ci gaba da yin aiki don samun kyakkyawar makoma ba tare da ware nakasassu ba.
An gaida Sarfilu Hashim da fassarar rahoton Amaralis Gule. Ana sauraron shirin ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ga shirinmu na gaba.
Jama'a, salamu alaikum. Masu sauraro, barkanmu da shirin Ciki da Gaskiya da har kullum kan bukarin take haƙƙin ɗan adam. A yau shirin zai ɗaura kan duba zargin garkuwa da gonaki da ake yi wa hakimin yamman Kwantagora a jihar Nejan Najeriya. Ku biyo mu cikin shirin. Sunana Sarfilu Hashim Gumel.
To, abin da ni ce dai, gwamnati nan ta taimaka mana, ni dai na dai ba da kuɗi.
Nawa kika ba da?
Abin ni basuwa 334,000 ni basuwa, kuma ban da su, kuma ina tare da marayu, mijina ya rasu.
Abin da ƙorafin mu dai magana gonakin mu, ko da muka tashi mun cin mu iyayen muna noma wurin. To muka zo kuma yanzu gashi da baya ga magana ta biyu za mu sayi gonakin ɗin. To shine yanzu dai abin da muke buƙata, muna neman alfarma ga gona ya taimaka mana ga a bar mana gonakinmu manoma. Bayan hakan ga kuma mun ba da kuɗi, kuɗin da muka ba su kuma muna son ma gona ya taimaka mana a maida mana kuɗaɗen mu.
Ni helta da agarin saboda gidanmu muna da yawa, muna da helta ciki da yawa, kuma ciki muke ko da aka haifan dai na tashi na iske ana aiki wannan wurin.
Na shekarunka kamar nawa kenan?
Zan kai shekara 60.
A yau ma shirin Ciki da Gaskiya yana yankin Tungan Kawo da ke karamar hukumar Kwantagoran jihar Neja, inda yanzu haka dai wasu ɗaruruwan manoma suka shiga tashin hankali sakamakon wani yunkuri na yin garkuwa da gonakinsu da suka gada tun iyaye da kakanni da ake zargin wani basaraken su yayi. Mutanen yankin sun zargi hakimin Kwantagora Alhaji Aliyu Ma'azu da garin Tungan Kawo ke ƙarƙashinsa, cewa ya tara manoman garin ya buƙaci da su bar gonakinsu za a baiwa wani kamfani da ba a faɗi sunansa ba. Amma kuma daga nan sai hakimin ya ɗora musu biyan naira 200,000 ga kowace hekta guda, idan har suna buƙatar a bas ci gaba da noma waɗannan gonaki nasu da yawan su ya haura kadada 1,000 da aka lissafa. Za a tara mishi zunzurutun kuɗi har naira miliyan 200 da yanzu haka wannan manoman suka fara da bashi naira miliyan 36. Kamar yadda aka ji a makon da ya gabata, wakilin Mustapha Nasir Batsari ya kira hakimin, ga kuma yadda suka yi.
Ayi alaikum salam.
Ranka da barka da dare.
Yawa.
Sunana Mustapha Nasiru Batsari daga sashen Hausa na Muryar Amurka VOA.
To.
Allah, ina magana da hakimi ne ko? Aliyu Mu'azu.
Eh.
Ranka da ya haƙuri da Allah, akwai issue da yasa dole sai na neme ka.
Na me kenan?
Akwai wani issue na mutanen Tungan Kawo da suka zo gurinmu suka ɗan yi ƙorafi akan wasu abubuwa da suka faru na batun gonakinsu.
To wannan bayanin kuma ai ba wuri na za ka ji shi ba ko?
To ai sunanka ya fito cikin bayanan da suke yi, to kaga mu dole ne mu ba ku haƙƙin ku.
Eh, to haka ne, amma dai komai da komai an mika mu ciya mana local government.
Na'am.
Da maganar na wurin.
Yanzu ba abin da zaka ce a kai?
Tukunna dai ba wani labari.
Eh?
Ba abin da zan iya cewa yanzu, sai dai mu saurare su tukun.
Na'am.
Na gode.
To Allah taimaka.
Inda babu ƙasa a nan ake gardama kokawa, shirin Ciki da Gaskiya ya tuntuɓi shugaban ƙaramar hukumar Kwantagora, Honorable Shehu Sarkin Fawa.
Wani lokaci can da daɗewa na abin da ya shahi gonaki wanda suka zo mini da korafin Suna noma sama da shekara da shekaru, wasu noma a maganar da suke mini sama da shekara 50 suna noma wurin nan, wasu su sun gada ne. Wanda yake kuma lokacin da abin ya faru, mun na yi ƙoƙari na samu shi hakimi wanda ke rikon wannan yankin, wanda yake nuna mini hili wannan gonakin na Bature ne, kuma Bature ya zo mashi wannan lokacin na nemi, to ya zo mai da shaidun yadda ya mallaki wurin nan.
A ina ne yake?
To lallai wannan hakimin shine zai iya sanin kowane Bature ne, domin a wannan lokaci na yi ƙoƙarin ya yi ƙoƙari ya sada mu da shi a matsayin ƙaramar hukuma domin mu tantance abin, saboda gudun abin da zai iya zuwa ya dawo. To tun daga wannan lokacin a su dai da abin ya sama ba su kara tuntuɓan ƙaramar hukuma ba. To ni kuma da Allah subhanahu wataala sa na ji shiru, to na san to ba wani abin da ya faru kenan. To ni kuma tun daga lokacin ban ƙara tuntuɓan kowa ba. To amma dai gaskiya mai magana da ba da miyan gwamna, wato shine Kabiru Shehu Bacci, ya kira ni da kanshi kuma ya faɗa a kafan ainihin rediyo na cewa mai girma gwamna ya ji wannan abin da ya faru, yana son in bincika matsayin shugaban ƙaramar hukuma kuma zo mai da rahoton abin da ya faru. To kuma lokacin da wannan abin ya faru, ina Allah ya sa shi kwamishinan ƙananan hukumomi ya neme mu zauna da zama da shi mu shugabannin ƙananan hukumomi. Ban samu komawa ba, amma insha Allah in na koma mutanen suka zo zan ji bahasin su, kuma insha Allah zan nemi shi hakimin in ji yadda magana yake. To daga nan ne zan iya gane me ya faru, an sai gonan ne ya suka kare. To wannan lokacin tunda shi mai girma gwamna ya bani umarni, to kaga zan bi kowane shashi domin kai abin da
To chairman, su wayannan mutane yanzu meye matsayin su kenan, tunda bayanai sun nuna ana tursasa musu su ba da cikin wannan miliyan 70 kenan ya rage, yanzu meye matsayin su?
To matsayin su dai kaga magana ne wanda yake sai na ji ta kowane sashi. Ni dai a matsayina na shugaban ƙaramar hukuma ban da ban saniya, ban san an yi wani saye da saiwa ƙarƙashin ƙaramar hukuma na wani abin da ya shafi gona. Wanda yake an zo nema na shaida ko neman wani bayani a kaina, wanda yake wani daga waje ya zo zai yi ainihin irin wannan ko irin wannan sai da hilin gona ko kuma gona a ƙaramar hukuma na, abinda zan iya gama kenan. Amma in na gama bincike, to ina iya neme ni ko kuma ni da kaina neme kun gaya muku ga mai girma gona na kai mishi rahoton, ya ba da umarni a gaya ma 'yan jarida. In kuma shi ya ɗauki matakin da ya ɗauka, to za ku ji daga gare shi insha Allah.
To kafin mu kai ga jiran binciken da shugaban ƙaramar hukumar Kwantagora zai gudanar, gwamnatin jihar Neja ma ta fitar da sanarwar ta ji ƙorafin al'ummar ta bakin hadimin gwamna Kabiru Shehu.
Sunana Kabiru Shehu. Ina son in aika da saƙo ne kamar yadda mai girma gwamna ya umarce ni amfani da yawun shi domin in sanar ma mutanen garin Kawo, ko kuma in ce gunduman Kawo na ƙaramar hukumar Kwantagora, a cewa mai girma gwamna ya samu labarin cewa akwai wani mutum ko kuma wasu mutane da suka yi amfani da sunan gwamnatin jiha suka umarci mutanen yankin garin Kawo ɗin da su har haɗa kuɗi har naira miliyan 100, kuma sun haɗa miliyan 36. Ana ta matsa musu lamba cewa sai kuɗin ya kai miliyan 100, idan ba haka ba gwamnati za ta tayar da su a inda suke zama ko kuma ta hana su noma a gonakinsu da suke noma a nan yankin garin Kawon. Mai girma gwamna ya ce amfani da yawun shi in ja hankalinsu da cewa gwamnati ba ta da masaniyan wannan mutumin, ba ta da masaniyan haka ba, kuma ba ta aiko kowa ba. Zamba ne, zalunci ne, 419 ne. Kuma mutanen gunduman Kawo a ƙaramar hukumar Kwantagora kada su ƙara ba kowa kuɗinsu, kuma idan har sun san wannan mutumin, sun san sunan shi, sun san inda yake zama da.